Danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Baba Suda, labarin ɗan ƙani Dillali, wanda Malam Kabiru Ibrahim ya kasai ya rubuta. Wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Efx. Nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Abu kamar wasa ɗan ƙani ya koma wannan gida unguwar da ake kira magangarar shaiɗanu. Mai gari da ya samu labarin inda ɗan ƙani ya koma, ya iya ƙoƙarinsa ya hana shi, abin yake yiwuwa. Daga ƙarshe dai mai gari ya ƙyale shi, ya ce da mutanen shi su rabu da shi, dama asalinsa ba mutumin kirki ba ne, shi yasa aka jarabce shi da wannan bala'i, amma don ya gane kuma bai lura ba. Shi kwa ɗan ƙani da aka kwana biyu ya samu sake ya sakankance, ya sake sabon salo a cikin ɗan lokaci ƙalilan sai ya fi mai kora shafawa. Duk da Hajiya Baƙuwa ne ya ja shi a jiki don ya riƙa ɗebe wa jama'a kewa suna dariya. In sun gan shi sai ɗan ƙani ya zama har ya danne Hajiya Baƙuwa. Da yake ɗan ƙani tsohon Najid ne, sai ya zama ma ya daina saka riga sai dai ya ɗaura zani a ƙugunsa maimakon riga. Kuma duk garin idan an samu sabuwar yarinya da ta lalace, to ɗan ƙani ne ya koya mata yadda za ta shiga duniya, kuma har tafiya da magana mai daɗi wacce za ta ja hankali duk ɗan ƙani ne yake koya wa mutane a garin. Wanda ya nisa an ce baya jin kira. Ana kwana biyu ɗan ƙani sai ya canja suna ya koma Hajiya Dela. Ya cika bakinsa da haƙori maka na tasa. Duk da gidan da yake na Hajiya Baƙuwa ne, kuma shi Hajiya Baƙuwa ya fi shekara 20 a garin. Duk jama'a sun san shi, amma ɗan ƙani bai shekara ba sai ya danne Hajiya Baƙuwa. Gidan ma da suke ciki jama'a ba sa ganewa sai an ce gidan Hajiya Dela. Wannan lamari na shaƙiyancin ɗan ƙani ya yi dumu-dumu a cikin shi, ya zama shi ma ya rikiɗe sai ka ce wanda ya shekara 50 yana wannan lalata ta harkar daudu. In ɗan ƙani yana tafiya sai mutum ya yi zaton wata yarinya ce 'yar shekara 16 wacce ba ta shiga ɗaki ba. Saboda raye-raye da yake a hanya ana tafe ana kashe idanu, ga fuskarsa ta ɗau hoda, ga kuma shafa jan baki, duk inda furfura ta fito ya shafa shuni. Yana kuma tafiya ana jefa makulli sama ana cafewa ana gaɗa. Mutan gari in an gan shi sai a tsaya ai batsa ai shegantaka a wuce, in zance masa daɗi har guɗa yake yi, ya yi shewa kuma ya wuce ana dariya. Hajiya Dela ya gama karɓuwa a garin. Da safe ya sa yara su toya waina da kaji a sayar, da rana a yi abincin sayarwa da naman rago, da daddare nama. Haka ga farfesu nan iri-iri na kaji da ɗan shila da kayan cikin raƙumi da na shanu da na rago. Don haka wajen Hajiya Dela ya zama matattarar 'yan birni da kuma shaiɗanu. Domin wasu ba abinci suke zuwa ci ba, shaƙiyanci ne yake kai su. Wani lokacin wajen ɗan ƙani Hajiya Dela ya cika sai wasu alhazai suka zo da wasu yara 'yan mata su uku a wata babbar mansandi sabuwa. Suna zuwa sai alhazan suka nemi waje suka zauna, su ko waɗannan yara 'yan mata. Duk da Hajiya Dela uba ne a bariki. Suna zuwa sai suka zarce wajensa. Wata daga cikinsu ta kalli ɗan ƙani ta ce da shi, Ka fi zuru, ga mu mun iso. Ɗayar kuwa ta dubi tsakiyar kansa ta ce, "Kai ɗan magyazu, ban hankalinka nan." Ɗayar kuwa ta kalle shi ta ce, "Kai tsohon na zadu, bara na gaya ma wani sirri." Ta kama kunnensa da ƙarfi ta sunkuyo da kanshi za ta yi masa raɗa, sai ta yi masa aman giya a kan shi da fuskar shi. Shi kuwa Hajiya Baƙuwa da yake dama kishi ya fara shigar tsakaninsa da ɗan ƙani, sai ya zo ya danne shi, sai ya yunƙuro ruwan da ake wanke hannu ko kuma a kuskure baki. Hajiya Baƙuwa ya ɗauka ya antayawa ɗan ƙani a ka. Nan da nan waje ya ruɗe da ihu, ana wa ɗan ƙani shegantaka, saboda ɓacin rai ya ji kamar ya ɗi zuciya ya mutu. Dan yaran da suka yi masa haka dukkansu ba su fi kamar jikokinsa ba, kuma gashi cikin dubban jama'a. Saboda baƙin ciki ɗan ƙani ya tashi zai shiga gida ya canja kaya, idonsa a rufe baya gani, sai ya tuntuɓe da wani ƙaton daro na giya. Waje ya sake ruɗewa da kowa. Wasu daga cikin yaran ɗan ƙani suka zo suka ɗauke shi suka tafi da shi cikin gida. Suka yashe shi a wajen wata katuwar randa a ƙasa kamar mataccen jaki. Wani ya ɗauko wani babban ƙoƙo ya kamfato ruwa zai zuba mishi. Sai ɗan ƙani ya ce, "Don Allah kada ka kashe ni." Yar da ƙoƙon ya ficewar shi. Ɗan ƙani ya lallaɓa ya tuɓe kayan shi ya ɗebi ruwa ya shiga banɗaki ya yi wanka ya sake fitowa waje. Har ya zauna da ya gaji da shigantakar da ake yi mishi ta yi yawa, sai ya koma ciki ya kwanta. Da dare ya tsala Hajiya Baƙuwa sun gama sai da kayansu sai suka shigo suka samu ɗan ƙani na barci. Wata yarinyar karuwa tana zuwa ta ja gemun ɗan ƙani ta ce, "Kai gawa ta kira me, tashi ka taya mu lissafi." Ɗan ƙani ya tashi yana tari, maimakon a yi masa sannu wani daga bayan shi sai ya masa dundu ya ce, "Fitar." Ɗan ƙani ya fitar da wani dunƙulelen goro da yake taunawa. Sai wannan goro ya zuba a takalmin wata yarinya. Tana ganin haka sai ta ɗauki takalmin ta shafe a kuncin ɗan ƙani da ke take suka sheƙe da dariya. Hajiya Baƙuwa ya gudu ya ce, "Kai wannan yara za ku ci gidanku, kar ku kashe min ƙanwata, wa'adinta bai yi ba, mai rai baya rasa motsi." Da ɗan ƙani ya ji abin da Hajiya Baƙuwa ya ce sai ya ce, "Ai ni kowa ya ci tuwo da ni miya ya sha. Waɗannan ƙananan karuwan na ga dama sai na kashe musu kasuwa, zaman garin ya fi ƙarfinsu. Kuma ni Hajiya Dela mage ne mai kwanciyar ɗaukar rai. Lalatar da na yi wa mata a rayuwata har na mutu ba za su rama ba. Don kafin ma na yi aure sai da na nemi 'yan mata 100 ba ɗaya. Kuma kowaccensu ban taɓa ba ta sisin kwabo ba. Sai su da nake tsiyatawa. Da dai na gaji da cikon taɗarin ce na aura, amma ita ma sadaki kawai na bayar." Ɗan ƙani yana magana yana fari da suka haɗa ido da Hajiya Baƙuwa sai ya guda. Ya ce, "Sai ni Hajiya Dela na Hajiya Baƙuwa mageduwa lalurar ƙafa. Ba ni jin magani sai dace." Hajiya Baƙuwa da ya ji abin da ɗan ƙani ya ce sai ya ce, "Amma ƙawata kin iya tsiya, sai ka ce mai jan carbi." Suka tafa da Hajiya Baƙuwa. Waɗannan yaran 'yan mata da suka ji bayanin ɗan ƙani sai jikinsu ya sanyi, suka tabbata gogagge ne, sai suka riƙa yin ɗar-ɗar da shi. Da aka kwana biyu sai Hajiya Baƙuwa ya ga ɗan ƙani ashe shaƙiyin duniya ne sosai, maganar da ya faɗa sai da ya aikata. Yaran nan 'yan mata duk sai da ya sa bariki ta wulaƙanta su suka koma kamar almajirai. Ɗan ƙani da Hajiya Baƙuwa suna hira sai Hajiya Baƙuwa ya ce, "Amma Dela kin bani mamaki da kika so kika sa da yaran nan suka kwance miki zani a kasuwa kika yi masa haka." Sai ɗan ƙani ya ce, "Ba sakaci ba ne, lalata ce da iya shege, ba su san an fi su iyawa ba, ko da yake ishara ce ake nuna min. Wannan abin da muke yi ba mai kyau ba ne, amma mun take mun ƙi gaskiya."
Bayan an kwana biyu sai ɗan ƙani ya wata rashin lafiya kamar ya mutu. Abokan watsewar tasa suna kula da shi har suka gaji suka watsar, ba mai bashi abinci ko ruwa ballantana su sa masa magani. Ya gama shan wuyarsa ya miƙe ya kai da ƙyar, da ya ga ya samu sauƙi sai ya canja shawara a ransa. Wannan rayuwa ba za ta fishe shi ba. Babu sallama ya tattare ina shi zakara ya bashi sa'a ya yi gaba. Ba shakka Hausawa na cewa ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Ko da ɗan ƙani ya shura takalmansa ya yi wajen ƙasar Katsina, yana tafiya sai ya tadda wani babban gari Funtuwa. Waɗannan bayan Allah mutanen ƙasar Funtuwa mutane ne masu karrama baƙo da sanin ya kamata. Ko da ɗan ƙani ya isa garin ya zarce babban masallacin Juma'ar garin ya awwala ya yi sallah, ya koma gefe ya riƙe carbi kamar gaske, ko da yake ya sani ne ya take sanin. Ɗan ƙani yana cikin lazimi sai lokacin sallar la'asar ya yi, liman ya zo aka yi sallah. Ɗan ƙani ya shige sahun gaba, da aka idar suka gaggaisa da mutane da jama'a suka fara fita daga masallaci. Sai nazarin irin mutanen da suke wurin, da ya ga wani mutum a bisa alamu sa duk inda ya fito kasan mai sukuni ne. Wannan bawan Allah da ya yunƙura zai fita sai ɗan ƙani ya tashi ya bi shi. Suna fita suka gaisa, ɗan ƙani ya yanka a kan gaba. Ya dace wannan bawan Allah yana daga cikin manyan attajiran garin kuma mutum ne mai kyawawan halaye. Da suka gama gaisawa da ɗan ƙani sai ya masa bayani shi mutum ne da ya fito daga wajen gabas. Amma yana da sani daidai nashi, don haka yakan ɗan yi tafiye-tafiye duk inda ya samu sarari, yakan yada zango in an kwana biyu ya yi gaba. Wani attajiri da ya ji haka sai ya murna ya ce ai ba komai, zo mu je a baka masauki. Ya wuce gaba, ɗan ƙani na bin sa har gida. Kafin su ƙarasa sai ya ga wasu ƙarti a ƙofar gidan a zaune. Suka taho a guje suka kwashi gaisuwa suka yi sauri. Suka buɗe babbar taska da suke zama da mutane. Shi kuma ɗan ƙani da wani ‘yan ƙunshin kayansa a hannu. Waɗannan kartun suka karɓa aka shigar masu da su ciki wannan taskar. Ɗan ƙani yana ganin haka sai ya yi ajiyar zuciya. Ya ga al'amura za su wakana. Kara da kiyashi ɗaukar mara sani. Ɗan ƙani na zama a wata kujera ta alfarma sai ya ji shi ya yi ƙasa. Saboda taushinta sai farin ciki ya sake kama shi. Ya waiwaya gefensa sai ya ga wani ƙaramin tebur an ɗaura wani ƙaramin juzu'i an rubuta Suratul Waƙi'a. Sai ɗan ƙani ya dubi wannan attajiri ya ce Alhaji, wannan ayar dan an san laƙanin ta da rayuwa ta duniya da an gama. Alhajin nan na ji sai ya fuskanci ɗan ƙani ya ce algafarta malam, ai abin da muke ta nema kenan shekara da shekaru. Sai ɗan ƙani ya yi dariya ya ga tarkonsa ya kama. Sai ya ce haba Alhaji, ba a dai nema ba, ai in an tashi nema abu sai a neme shi inda za a samu, ba a shiga har magaga ba. Amma yanzu tunda aka kana da buƙata za a baka, amma idan na ga laƙanin zai zame ma fitina sai dai a taimaka da wasu abubuwan ba dai laƙanin ba. Wani attajiri da ya ji haka sai ya murna kuma ya yi iya ƙoƙarinsa ya ga ya kyautata wa ɗan ƙani. Shi kuma ɗan ƙani ƙarya yake ta bashi, bashi da wani laƙani. Laƙanin surar ya san dai kawai akwai. Tun ɗan ƙani yana kwana a wannan babbar taska sai Alhaji ya ware masa wani gida da aka kama. Da aka gama aikin shi ya sa aka kai shi can babu kowa. Daga shi sai masu yi masa hidima. Yau da gobe ta fi ƙarfin wasa sai mutane suka rinƙa samun labarin ɗan ƙani. Attajirai da mata sai suka rinƙa leƙawa wajen don taimako. Ya zama ganin ɗan ƙani ma yana neman ya zama aiki saboda jama'a. Abin nema ya samu, ɗan ƙani da wannan dama ta samu sai ya zama ba shi da aiki sai kawo rago kawo rago ka kaza. Shi kuma kullum yana ɗiban dabge, nan da nan ya canja ya murmure.
Ɗan saƙo sami ka ƙi dangi, ba samun duniyar ba inda za a tsuguna a ci. Duk da daular da ɗan ƙani ya samu, yaransa masu yi masa hidima su ba ma su san ana yi ba, sai wahalar kawai suke sha. Baya ba su komai, kuma shi ɗan ƙani ƙuda ne, ba shi da haram, babu tausayi cikin lamarin shi, da mai ƙarfi da mara ƙarfi duk baya sassauta musu. A cikin irin waɗannan mutanen da suke zuwa wajen ɗan ƙani akwai wata mata da mijinta ya mutu. Take zuwa don a taimaka mata akan ta samu wani mijin, duk da abin da ta samu a gado, sai da ɗan ƙani ya ga ya tatike ta ya zama ba ta da komai a wurin. Sai rabon wani jariri nata da aka bar mishi, rago da tinkiya. Ragon nan dole babu yadda matar nan za ta yi ta kawo ragon haka wajen ɗan ƙani. Ko da ta kawo ɗan ƙani rago, sai ya ga ragon mai kyau ne, ba zai iya yanka ragon ba. Sai ya bar shi yana kiwo. Ragon nan ya girma ya zama ƙato, duk wanda ya ga ragon sai ya tanka saboda kyawun ragon. Shi kuma ɗan ƙani ya yi sabo da ragon, ya zama ragon ko ɗaure shi aka yi saboda sabon da suka yi da ɗan ƙani. Kullum yana kusa da shi a kwance a jikin shi. Ranar ɗan ƙani yana zaune sai ya ji motsin wasu mutane suna tafe, ko da ya leƙa ya ga attajirin nan ne da ya sauke shi tare da wasu manyan alhazai suka kashe mota suka shigo. Kafin su ƙaraso, wai ɗan ƙani don a ce mai himma ne, babu alwala kawai ya tada sallar ƙarya yana ta yi. Attajirin nan ya shigo ya same shi yana ta fama, suka koma gefe suna jiran ya idar da sallah. Shi kuma ɗan ƙani da ya ga haka ya idar sai ya sake miƙewa. Ragon ɗan ƙani yana ta kiwo yana cin abinci, sai ya ga sunkuyawa da miƙewar ɗan ƙani kamar tsokanarsa yake da wasa. Ɗan ƙani bai kula ba sai ragon ya ja da baya. Ɗan ƙani ya sunkuya ya zo ya kara mishi a ka. Ragon ne ya sake ja da baya ya sake dukan ɗan ƙani, nan aka ɗauki ɗan ƙani a sume. Jini ta hanci ta baki aka rugunzuma da shi asibiti. Duk jama'a sun bayar ya mutu. Daga baya aka ce ai bai mutu ba, likita ya duba shi. Bayan ɗan ƙani ya kwana 2 a asibiti sai aka sallame shi, mutane na zuwa gaishe shi. A garin akwai ɗan damfara, dama yana jin haushin ɗan ƙani da ya danne shi. Duk jama'arsa sun koma wajen ɗan ƙani. Wannan ɗan damfara sai ya zo wajen ɗan ƙani don ya duba shi. Ya tarar ɗan ƙani yana tsakar gida a kwance, shi kuma dama wannan rago tunda ya daki ɗan ƙani sai aka rinƙa ɗaure shi a nan tsakar gidan. Ɗan damfara na shiga sai ya yi wa ɗan ƙani sallama ya amsa, sai ya kalli ragon ya ce da ragon, "Malam Auta, mai ya kawo ka nan?" Sai ɗan ƙani ya kalli mutumin ya kuma kalli rago. Ya ji ragon ya ce, "Ga wanda ya ɗaure ni zai hallaka ni, don haka nake son na hallaka shi kafin ni ya halaka. Ɗan ƙani da ya ji haka sai hankalin shi ya tashi ya zaro idanunsa yana neman ya fita a guje da ya ji abin da ragonsa ya ce. Shi kuma wannan ɗan damfara da ya ga hankalin ɗan ƙani ya tashi sai ya tabbata ba wani cikakken malami ba ne, irinsu ne masu wasa kawai. Sai ya ce da ɗan ƙani, "Allah ya gafarta malam, wannan ai ba abin tada hankali ba ne. Amma me ya kai ka zama da aljani, kuma ma baƙin aljani irin wannan mai haɗari?" Ɗan ƙani ya ce, "Don Allah bawan Allah, inda yadda za a yi a taimaka a raba ni da wannan tashin hankali." Duk abin nan da ake wannan ɗan damfara tare suka shigo da wani, amma waccan ya yi rufa ido, ɗan ƙani baya ganin shi. Ya je ya tsaya kusa da rago yake magana, amma shi ɗan ƙani a zatonsa ragon ne yake magana. Waɗannan 'yan damfara ya fito fili ya samu ɗan ƙani ya razana shi, duk abin ɗan ƙani ya mallaka sai da ya karɓe, kuma ya ce aljanin ya ba shi kwana 3 ya bar garin, idan ba haka ba zai kashe shi. Su kuma suka janye ragonsu suka fice da shi cikin dare.
Cikin dare shiri gari na wayewa ya je yi wa attajirin da ya sauke shi sallama zai tafi. Attajiri bai san dalili ba, yayyai da ɗan ƙani ya zauna, ɗan ƙani ya gama tsorata yaƙi. Ya ƙi kuma gaya wa kowa dalilin da ya ga attajirin zai hana shi tafiya, sai ya ce ai mako guda zai iya dawo kawai. Sannan attajirin ya haƙura ya ƙyale ɗan ƙani ya tafi. Bayan ɗan ƙani ya tafi ma masu yi masa hidima da ba su ga ragonsa ba, sai suka zaci sacewa aka yi. Don haka da suka je kasuwa sai suka gan shi za a sayar, sai suka nemi masu sai da ragon. 'Yan damfarar nan suka yi yunƙuro domin a yi ciniki da su. Da suka ga yaran ɗan ƙani sai suka zaci ganewa ya turo su a kama su. Ba su tsaya wata maganar rago ba, sai suka fita a guje suka bi su suka kama su suka kai su gaban alƙali, aka tsare su a gidan sarƙa. Waɗannan 'yan damfara sai suka ce suna da magana, aka kai su wajen alƙali suka yi mishi bayanin yadda suka samu rago da kuma yadda suka razana ɗan ƙani har ya bar gari. Alƙali ya sa aka kira attajirin ne ya masa bayani, ya yi ta dariya. Da mutanen gari suka samu labarin abin da ya kasance. Sai matan nan ta zo ta yi wa attajiri bayanin ragonta ne, kuma attajirin nan da ya ja ka bayan ya sa an yanka. Tuni aka yi sadaka da shi, sai duk ya mayar mata da dukiyarta da ta yi asara. Kuma ya aure ta, dama burinta kenan ta samu mijin aure. Ta yanwa nan za mu dakata, sai nan gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin domin ku ji kuma inda ɗan ƙani ya sa gaba bayan ya gudu daga wannan gari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.